Abinda muke cewa, shege ka fasa, shege ka fasa, kada wanda ya fasa. Mun san malamanku. Wal juruha bil qisas, as-sinna bisin, wa katabna alaihim an nafs bin nafs wal ayna bil ayni. Haka lace qisas ne. Wanda ya taba mana malami, bismillah. Wanda ya taba mana masallaci, bismillah. Makaranta aka ku ce mu masu haƙuri ne. Ba wani magana haƙuri a wannan abun.
Rigimar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsakanin Sheikh Lawal Triumph da sauran malamai a Kano ita ta jawo Sheikh Dawud Az-Zahiri ya mayar da zazzafan martani, musamman akan waɗanda suke ihun cewa sai sun ɗauki mataki, sun ɗauki doka da hannu akan wato Sheikh Lawal Triumph. Wannan martani na Sheikh Dawud Az-Zahiri martani ne da ya biyo bayan kalaman wasu da suke cewa sai sun ga bayan Malam Lawan, sai sun kashe shi, sai sun ɗauki mataki kaza da kaza a kansa. Mu saurari cikakken jawabi na Sheikh Dawud Az-Zahiri game da wannan ƙadiyya.
Ƙadiyar da ta taso akan matsalar shine ƙadiyar Sheikh Malam Lawal Abubakar Triumph, hafizahullahu ta'ala. Malam Lawal yayi wa'azi, yayi karatu wanda babu ƙura ko ɗaya a cikin karatun shi. Ba wata ƙura ko misƙalar zarratin a karatun shi, sai tsabar kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yaki ce mai dukkan wata ƙazanta da wata ɓanna da wani abu zai haifar mai da naƙasu. Karatun Malam Lawal kenan. Duk wanda ya ji, in yana da insafi, yana da hankali, ba yadda za a yi wannan karatu na Malam Lawal a ce wai zagin manzan Allah ne ko kuma muna laifi a gare shi. To amma sai zama wasu ɗauki riga sun ce mu ne masoya manzan Allah, muna kare manzan Allah, kai Malam ka zagi manzan Allah, ka muna ladabi. To abin da ya baka mamaki kuma, sai ga mutane wawaye a gari, yan bida sun a rigar su ma sun yafa. Da aka nuna wani sokon shi kuma har da kuka, wannan ba ɗauki mataki wato zo ka ɗauka. Wai shi zai ɗauki mataki in ba ɗauki mataki ba. Ina fatan fahimta. Da za ka buɗe mai shafi ɗaya kai, karanta mana me aka ce akan matsalar nan, ba zai iya duba, ba zai iya san komai a cikin abun ba. Amma sun zuga shi da sunan san manzan Allah, yana rantsuwa sai a ɗauki mataki ko zai kashe kanshi. Wasu ma suna nan suna aiko saƙo da kaza da kaza, za mu zo kansu. Abinda muke cewa, shege ka fasa, shege ka fasa. In dai ɗauka mataki ne, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ina fatan fahimta. Kada wanda ya fasa. Mun san malamanku. Wal juruha bil qisas, as-sinna bisin, wa katabna alaihim an nafs bin nafs wal ayna bil ayni. Haka lace qisas ne. Wanda ya taba mana malami, bismillah. Wanda ya taba mana masallaci, bismillah. Makaranta aka ku ce mu masu haƙuri ne. Ba wani magana haƙuri a wannan abun. Ina fatan fahimta. Dan da haƙurin manzon Allah akwai lokacin da yake ɗaukan mataki ko yawwa. To yanzu mu ba za mu zira ido ba, ana bi ana kakkaɓe malamanmu da masallatanmu, ana cewa mu masu haƙuri, masu hankali ne. Mu ma za mu ari rigar. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. To sakamakon wannan abin ne na da ya faru na kadiyyar Malam Lawal da yadda mutane suke magana, muka ce to ai ya kamata, abin da ban mamaki ga musulmi ya kasa gane me ƙaunar manzon Allah ma. Kaga ya ɗauki wani abu can daban ya rungume shi, da alhalin ma ba fa ƙaunar abin da ya ɗauka ma fusatar da manzon Allah ne. Za mu zo mu ji irin abubuwan da kan sa manzon Allah ya fushi, ya yi wa'azi irin shi ja, sai ga kuma yanzu an ɗauka wa shine kuma ƙaunar manzon Allah ma. In ma ba ka yi, to kuma menene? To kuma ba ka yi ma sai a ce kai ba ka ƙaunar manzon Allah. A guje, wannan shine sandiyar wannan wa'azi din. Da haka muka ce za mu sa son manzon Allah. Karatun namu ya fara da gabatar da ma'ana ta muhabba. Menene ƙauna? Za mu tattauna akan wannan insha Allah ta'ala. Sannan muka ce akwai kuma abubuwan da ke sa a so mutum, asbabun jaliba li muhabba. Akwai sanin abubuwa da ke sa a so mutum natural kafin a addinance ma. To daga cikin wannan abubuwa muka ce annasab, dangantaka takan so a so mutum.
Sannan kuma akwai kuma wato sifa alkhilqiyya, sifa ta ɗan adam ta halitta takan so ya zama abun ƙauna a cikin mutane. Haka nan kuma akwai sifa alkhuluqiyya, ɗabi'un mutum kan sa a so mutum. To za mu tattauna matsalar game da manzon Allah, ya nasabarsa, ya kaza da sauransu, insha Allah ta'ala. Abu na gaba, akwai kuma mahabba wadda ke diniya, ƙauna wadda addini ya sa ta ayi ta. To wannan ƙauna ta addini ta tabbata ne ga manzon Allah sallallahu alaihi, kasance shi annabin Allah madaukakin sarki. To shine za mu tattauna dalailin nubuwa wa mu'jizatuhu, dalilan da suka mai da manzan Allah zama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya aka yi mu musulmi muka amsa? Ta kalidanci muka kawai don an faɗa da mun tayi musulmi muka ce, ko akwai hujjoji da suka yi tabbatar da cewa manzan Allah manzan Allah ne? Akwai su ƙwarai da gaske, za mu tattauna su sama sama insha Allah ta'ala. Sannan za mu ji to wannan wajabci da muke magana na san manzan Allah, akwai dalilansa a cikin alkitabu was sunna. Shine nace musu adillatu wujubil mahabba addiniya min alkitabi was sunna, dalilai na san manzan Allah, na wajabcin san manzan Allah cikin Qur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai wajen da za a daɗe ana karatu wataƙila shine alamatu muhabbatihi inda ulama'il muslimina, alamomin da za ka gane kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai da kanka ka auna kanka, alamomin da in mutum yayi da'awa za gane wane yana son manzan Allah. To malamai sun fito da abin karara, ba su mana ruwa ba. Za mu buɗe littafin a shafa ne ma don kace mu ka rubuto, tunda duk an yadda musamman suna mana kuri cewa a shafa tasu ce. Ina fatan fahimta. To za mu ji abin da malam mai ashafa faɗa game da alamun gane waye mai son manzon Allah, sai mu auna tsakaninmu da mai yan bid'a din. Ina fatan fahimta. A ƙarshe sai muka ce al'athar almutarattiba fi mahabbati, wato abubuwan da mutum ke samu idan ya tabbatar da abin da Allah wajabta masa na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai tukuici, akwai lada mai gwabi da za mu karanta insha Allah ta'ala. Sannan sai kyakkyawan misalai game da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen sahabban manzon Allah. Sahabban manzon Allah kyawawan misalai ne game da yadda aka yi ka fahimci yaya ake son manzon Allah din, menene ƙaunar manzon Allah. Ba zai taɓa yiwuwa ba abin da bai zama addini a zamanin sahabban manzon Allah ba, abin da bai zama ƙaunar manzon Allah a zamanin sahabban manzon Allah, yanzu kawai ka ce shine ƙaunar manzon Allah kuma shine addini. Ba za ka ce ka fi sai na Abubakar ƙaunar manzon Allah, ko Abubakar, ko Umar, ko Usman, ko Ali, ko kuma sauran sahabbai, ko kuma wani wata ƙauna ta manzon Allah duk ta ɓace masu sai kai yanzu ka sani. Ba zai taɓa yiwuwa ba. To su ne abaiban koyi da za mu sa ido wajen gane ya ake ƙaunar manzan Allah, ya ake girma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan har lokaci ya bamu, duk za mu tattauna.